أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم
صل على محمد
وآل محمد.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda a cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Laraba, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Ramadan, hijira 1447, ya kuma yi daidai da 25 ga watan 2, miladiya 2026. Mun haɗu zama na 20 a cikin karatunmu mai taken At-Tanwir bi Suratin Nur, wanda muke gabatar da shi a masallacin Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam, kuma yana faruwa ne yaumiyan, kuma tafsiri ne a tartibi wanda yake faruwa ko muke gudanar da shi a kowane yini. Ya ‘yan uwa masu mutunci, Alƙur'ani shine mai nasihan da baya algusho. Littafi ne da Allah ya ce waraka ne ga abin da ke cikin kiraza. Yana da labarin mutanen farko da mutanen ƙarshe. Littafi ne wanda yake tamkan damana ga zukata, kuma duk wanda ya saka Alƙur'ani gaba, no, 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 Bashir. Duk wanda ya saka Alƙur'ani gaba, to zai zamo mai jagora zuwa aljanna. Wanda ya bashi a baya kuma Alƙur'ani zai kora shi zuwa wuta. Yana iya zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, yana kuma iya zamowa hujja a kanka ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Yayan uwa masu mutunci, karatunmu jiya ya tsaya inda muka yi magana ko inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa lalle ne waɗanda ke jifan matan da suke kamammu gafilai, an ga ya ce an tsine ma irin waɗannan mutanen a duniya da lahira, kuma suna da wata irin azaba mai girma. Yaushe? Ranan da halussansu da hannuwansu da cinanuwansu za su musu shaida da abin da suka kasance suna aikatawa. Ɗauki ɗaya nan. Da abin da suka kasance suna aikatawa. A ran da Allah zai cika musu aikinsu na gaskiya, kuma za su san cewa da su ga ayyukansu da al'amarinsu, za su san lalle Allah shine gaskiya bayyananna. Yau za mu tashi kenan aya na, kuna ji da ko? Za mu tashi aya na 25, haka ne ko? Al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati Wannan aya so da yawa ana mata fassara ba yadda take ba, hususan waɗanda suke son difa'i akan ko su mayar da ko su isimantar da ummahatul mu'minin. Karatu akan wannan za mu yi irja'insa zuwa gaba. Akwai ayoyin da suka tanadi wannan bayanin da za mu yi in Allah ya yarda. Allah yana cewa alkhabisatu lil khabisina, ma'ana ƙazantattun kalmomi. An gane ko? Su suna fassara shi da suke fassara, mu je da suke fassara awwalan. Alkhabisatu lil khabisina, suna cewa ƙazantattun mata, lil khabisina, na ƙazantattun mazaje ne. Wal khabisuna lil khabisati, suna cewa ƙazantattun mazaje, lil khabisati, ƙazantattun mataye. Wa tayyibatu lit tayyibina wa tayyibuna lit tayyibati, kuma kyawawan daɗaɗan mata tsarkakakku su kuma na ɗarkakan mazaje ne. An gane ko? Na'am, afwan, wa tayyibatu lit tayyibina, haka ne ko? Ɗarkakakkun mataye na ɗarkakakkun mazaje ne. Wa tayyibuna lit tayyibati, ɗarkakakkun mazaje ɗarkakakkun mataye ne. Bari mu ji abin da mai Majma Bayani ya yi a ƙarƙashin wannan. Ƙila alhabisatu minan nisa'i lil habisina minar rijal wal habisuna minar rijal lil habisati minan nisa. A iya a bisa ga fasarar da muka yi yanzu ko, cewa ƙazantattun matattaki na ƙazantattu ne daga mazaje, haka kuma ƙazantattu daga mazaje na ƙazantattu daga mataye. Wa tayyibatu minan nisa'i li tayyibina minar rijal, su kuma ɗarkaka daga mata ɗarkaka daga mazaje. Wa tayyibuna minar rijal li tayyibati minan nisa, ɗarkaka daga mazaje su kuma ɗarkaka sun tabbata ga ɗarkakan mata. An gane? Sai ce wa qila al muradu adh-dhani la yankihu illa adh-dhaniyata aw mushrikatan. Wannan ayan ai mun fassara ta a baya, kuma mun faɗi huskan ta'awilin ta, aksin yadda ake fassara ta. To bisa ga da wannan ayan da muke karatu a yanzu da waccan da muka wuce karatunta a baya, so da yawa ana musu wannan fassara ne. Mun ji wannan? To amma sai ke cewa illa anna unasa hammu an yatazawwaju fanuhu an zalika wa kuriha zalika lahum. Yace sai dai wasu mazaje sun so su aure nau'in matattakin, aka hane su daga wannan. Sai ce to amma qila alhabisatu wa tayyibatu min al-aqwali wal kalam. Wannan shine fasaran aya. Kun gane ko ba ku gane ba? Abinda ake nuhi alkhabisatu wa tayyibatu min al-aqwali wal kalam, ma'ana ƙazantaccen magana da daɗaɗan da kuma daɗaɗe daga cikin maganganu na zance. Domin me ake magana? Mu koma masu yaƙin ayoyi. Ai Allah ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati, ba magana kasafi ake yi ba, shi ake magana. Kenan nan ana maganan ƙazantaccen zancen can da Allah ya ce ya tsine ma wa'anda ke yi, haka ne ko? To su ake magana a nan. Fal khabisatu min al kalami wal amal, ƙazantattu daga cikin maganganu da aiki, lil khabithina min rijal, ya tabbata ne ga ƙazantattu daga cikin mazaje, wan nisa, da mata. An gane ko ba gane ba? Mazan kun gane? Kenan kalmar nan tana magana ne akan me? Magana. Magana. Amma fa rubbama irin waccan ce ta azzani la yankihu illa zani, ana samu aksi nafsu shi. Ina fata kun fahimce ni. Ta kaka ne annabawan Allah suka samu mata wanda suke munafukai? Ya ga aha, yanzu mata Annabi Nuhu tayyiba ce, mata Annabi Lot tayyiba ce. Ɗauko Aisha da Hafsa, suna cikin tayyibat. Su waye wanda Allah yake cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma?
Ko ma su tuba ko su tuba zuwa ga Allah, zukatansu yayi me? Ya karkace. Wanda zuciyar ta karkace menene? Munafiki ne. Zaigul qulub, ko ba ga ba ne? Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Wanda zuciyarsa ta gauce ai munafiki ne. To ta yaya aka yi idan wannan ayan tana ɗabbakuwa ga wa'innan kalmomi ne? Allah ya ba annabi Nuhu mata munafuka, ya ba annabi Lut irin wa'innan matan, har Allah buga misali da su. Ya ce imra'atu Nuhu ko wa imra'atu Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin. Fa khanatahuma falan yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Allah ya faɗa mana su ƴan wuta ne. Yanzu wata ƴan wuta ɗayi ba ce. To ina aka samu haɗuwa kuma? Jama'a, kun gane magana? A'a. Kalman wannan alhabisatu lil habisina wal habisu lil habisati wa tayyibatu lit tayyibina wa tayyibuna lit tayyibati, ma'ana da ƙazantaccen zance. An gane ko? Ƙazantaccen zance da ƙazantacciyar magana na ƙazantattun mazaje ne da mataye. Kyawawan kalmomi da kyawawan ayyuka na tsarkakakkun mazaje ne da tsarkakakkun mataye. Wannan shi ne fassara ta wannan kalma, ta wannan aya ɗin. Amma in ka ɗauke ta da wancan, to tun daga inda aka zo irin matan annabi Nuhu da matan Lutu alaihi salam, to daga nan za a yi karatun tashi. Dan ban san yadda za ka iya warware wannan shubhan ba. Ko za ta warware? An taɓa ‘yan wuta a ɗayi ba? Dole ka yadda habisa ce. To tun da habisa ce, ya an kai kuma ta zama mata ga annabi? Annabawa ya auren matan da ba su na gargaru ba. Ma'asumai na armen mata ta da ba na gargaru ba. Ita ma ka auri mata wadda ba ta gari ba, jarabawa ce ta Allah. Kowane irin nau'in ibtila'in da Allah zai mai. In Allah ya jarabce ka, shikenan, sai ya dora ma ita mata muguwa marici a wuya. In ya kagaba maka shi, shikenan, sai dai radda kuma Allah ya kwance maka. Laisa illa. Amma ba wai in hakan ne ba yadda za a samu wannan saɓani ne, amma kuma yana faruwa. Saboda haka ba abun da ake magana, ƙazafin can da ake magana. In ka ji kyawawan kalmomi da kyakkyawan aiki na mazaje ne kyawawa da mataye kyawawa. Irin wannan maganan ta ƙazafi da jihon muhsanat, ƙazantaccen zance na ƙazantattun mazaje ne da ƙazantattun mataye. Jama'a, mun gane? To sai Allah yake cewa mai, Wa min al-kalam annan wa qad marra ma yuqarrib min hadha al-misal fi tafsir hadhihi al-aya, tafsir as-Safi. Ya shuɗa ga abin da kusa ga wannan tafsiri a ciki na wannan aya din. Ba mun yi shi ba, na ce muku a cikin kalma na ko ayan da ke magana azzani la yankihu illa zaniya, ba zan maimaita ba don mun yi bayani warkake a wurin. Wa'inda suka tare da mu sun bibiyi wannan karatu ne. Wannan ya zo a cikin tafsirul Safi, juz'i na 3, shafin takarda 295. An gane ko? Na'am, wannan kaman tikira ɗin aya ɗin ne wanda take maganan cewa daɗa maganganu kyawawa shine nan faɗan Allah subhanahu wataala, alhabisatu min al-kalami wal amal lil habisina min ar-rijali wan nisa yalzimunahu. An gane? Ƙazantattun maganganu da aiki na ƙazantattu ne na mazaje da mata suke lizimta su. Wa yusaddiqu alaihim, yana gaskanta kansu, man qala at-tayyibatu min ar-rijali wan nisa min kalami wal amal lit-tayyibin. Sannan kuma kyawawa na daga mazaje da mata na magana da aiki, lit-tayyibin, na kyawawa. An ka koma karara shi da aka ga inda za mu je, qauluhu ta'ala. Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun kai imani da Allah, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Wannan aya tana magana ne akan adabi ko ladabin shiga gida. Bambancin addinin musulunci da sauran addinai. Addinin musulunci kowane irin abu na rayuwa ya yi magana a kansa. In ka ɗauko in ce addinai ƙwara uku, Addinin Yahudanci, addinin Kiristanci, addinin Musulunci. To addinin Musulunci duk ya fi su dokoki, kuma duk wanda an ka tsere ma shine Kiristanci. Ba su da fikihu, mujarradin abin da gare su tarihi. Ya aka yi aka kashe, ya aka yi da Yesu, ina yayi wa'azi da ya abin da gare su kenan. A sabon alƙawali in ka duba, iya abin da ke da kwai kenan. Amma tsofan alƙawali yana ɗauke da tarihi da wasu hukunce-hukunce, an gane, yana ɗauke da su. To amma addinin Musulunci, babu wani addini duniya wanda ya riƙa hannun mai bin sa irin addinin Musulunci. Har da yadda za ka shiga toilet ka fito, addini bai ƙyale ka ba. Yadda za ka yi kwanciya, bai ƙyale ka ba. Yadda za ka ci abinci, bai ƙyale ka ba. Yadda za ka sa takalmi, bai ƙyale ka ba. Yadda za ka saka riga, bai ƙyale ka ba. Duk wani al'amari ke da alaƙa da kai a rayuwarka ta duniya da lahira, da abin da za ka ci, da abin da za ka sha, gaba ɗaya ba abin da addini bai magana kansa. Komi nashi doka ne da adab. To cikin irin wannan rashin sakiwawai da addini bai bar mu ba, da Allah ku raba su, shi bai shiru wallahi. Da Allah ku watse, ku rarrabu, ku rarrabu, da Allah ku rarrabu, eh, ku rarrabu sai a huta. Aha. Kuna ji ko? To daga cikin waɗannan irin adab na addinin Musulunci waɗanda bai bar sagira ko kabira ba, face shi addini yayi magana akan ta, shine sai zo mana da doka ta ƙaƙa ake shiga gida. Gar ka zo gidan da ba naka ba, ko da gidan da an naka ka faɗa babu sallama, ya saba ma koyarwar addini. Kuma wannan ni'imar mu ɗaya ke da ita. Za ka ga da yawan wasu addinai ga sunan babu sallama, sai dai mutum zai dungure ka, wani bi sai ka zabura, ba sallama. An fahimta? To sai Allah kira masu imani ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku kuka yi imani da Allah, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga wasu gidajen da ba gidajen ku ba, hatta tasta'nisu, sai kun dan samu natsuwa, kun dan ɗebi kewa. Garko da irin ɗan ɗan irin shiga ɓarawo, a ba ka kurɗa gidan mutum kamar ka je sata. Ana buƙatar ka samu natsuwa, ka samu isti'inasi wanda zai nuna ma wanda ke cikin gida wani ya shigo. Tun kafin ka yi sallama a ji keres keres na takalminka ko a ji buɗe ƙyaurenka, shiga ne wani ya shigo kame ji sallama. Shine tasta'nisu ɗin nan. Ka yi wani abin da za a gane tukun akwai wani motsi kame a ji sallama. Gakka yo ɗan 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 ka ɗauke ƙafa kamar ɓarawo ka shigo gidan mutum ka shiga. Addini bai da wannan ba. Bayan kun yi wannan istinasi ne wanda yake wani motsi ne mai nuna cewa wani ya shigo, wa tusallimu ala ahliha, kuma ku yi sallama ga waɗanda ke cikin gidan. In kun shigo sai ku ce assalamu alaikum. Bayan ka yi sallama, za mu yi bayani a gaba, ba shiga za ka yi ba sai ka nemi izini. In shigo, idan ka yi sallama ɗaya ba ansa, in dai akwai mutane a gidan. Ka yi biyu ba ansa, ka yi uku ba ansa, ka koma. In ka yi ɗaya an ka ansa, ka ce wane ne, ina so in zo, ina son ganin ka, ce a ka je, ba ni da lokaci, shi kenan ka koma. Zaka ce ya gashi na zo ina son in ganka. A'a, baka da wannan dama. Ka san daga wani rashin insafi da mutane ke yi, sanda nake so in gana da Nura yau, ni ke son in gana da shi, shi ya sani nawa lokaci ne nawa, na san nashi, nawa uzuri ne nawa, na san nashi uzuri. To in na zo ya ce yana da uzuri, sai akwai ya koma ta gajiya.
Kun gane matsalar mu? Ko kuwa yanzu kawai kana zaune sai mutum ya kira ka ta waya, shi da yake so ku yi wata magana, shi bai san me yake yi ba, a baka da damar ce mai baka da lokaci. Kai ko sai da ka shirya yanzu kai kana naka lokaci, to ni wa faɗa maka me nake yi, tunda ba zaman ka nake ba. Wannan shine matsalar rikicin mu bai karewa duniya, ba uzuri. To sai Allah yake cewa ku yi sallama ala ahliha zalikum khairul lakum, wannan shine alkhairi gare ku, la'allakum tazakkarun, ko za ku wasu. An gane ko? To wannan maganan da Allah ke cewa ko yake ladabtar da mu adab na shiga gida. Ibn Babawaihi yake cewa حدثنا محمد بن حسن بن أحمد بن الوليد قال حدثنا محمد بن حسن الصفار عن أحمد بن محمد عن علي بن الحاكم ومحسن بن أحمد عن أبان الأحمر عن عبد الرحمن بن أبي عبد الله قال سألت أبا عبد الله، na tambayi Imam Jafar Sadiq alaihi salam an qaulillahi azza wa jalla, daga faɗa Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ya tambayi Imam menene ake nufi da wannan, sai ce al-isti'nasu wa qa'un na'ali wa taslim. Isti'nasu shine a ji kukan tafiyan, a ji sautin takalminka dab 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 dab, sai kuma ji an ce assalamu alaikum. Amma gakka zayar jiki ga wannan, garka jare jiki ka shigo gida babu wannan isti'nasi, ko da za ka yi sallama to ka saba ka'ida ɗaya, ka saba ka'ida. Da haka koyarwar addini ne gakka shigo gidan mutum baka mai sallama ba. In za ka shigo gida kama mai gida sallama. In ka ƙi yin wannan sallama ɗin ka saba. In ka ƙi isti'inasi, ma'ana ka dinga jin tafiyan takalma ɗan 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 ɗan, ka an gane, sai aka ji ana cewa assalamu alaikum, to wannan yana nuna cewa ka bi ƙa'idojin da addini ya nema gare ka. Akwai wani hikaya, wani kissa da a ce Umar bin Al-Khattab yana irin rangadi na dare, patiri. Shi a cikin khulafa an ce daga cikin abubuwan da kirkira akwai wannan fatirin na dare, ya dinga bibiyan wurare daban-daban yana kuzakalo masu laifi. Shi karan kansa wannan kun san ba koyarwa addini ba ne, addini bai da wannan ba, bai da ba. Wannan Umar bin Al-Khattab yana cikin tafiya da daddare kawai sai ya dinga jin ana waƙa a cikin gida, wani gida ana ta waƙa, ana ta waƙa. Kun san wancan zamanin babu rediyo, babu TV. Mawadaci in kana son ka dinga jin waƙa, boya da kaka sayi, ana kiranta alƙina, kamar rako da take, tana da waƙoƙi daban-daban. Kun gane? Kamar yanzu a irin zamanin na a ce irin waƙoƙin da ake buƙata in na addini ne ta san su, in irin na me da suna na shaholiya ne ta iya. In ka zo ka zauna za ta dinga zaro maka waƙoƙin mawaƙa sanannu hitattu kana saurare, amma babu rediyo. Sannan ita kuma ƙina a al'adanta ita tana da fusaha da kaifin ƙwaƙwalwa, ta duk waɗanda ta ji tana haddacewa ne, tana haddacewa. Da haka wancan lokaci babu rediyo ba da koda, ɗan adam sai dai ya nemi wannan matar mawaƙiya boya, sai ya zan kana da ita. In kana da ita shikenan kana da rakoda gida. Rada ka son ka ɗan shakata, ka ɗan kishin gida, sai ta zo a dandali ta dinga rera maka waƙoƙi kana saurarawa. Kun fahimce ni ai? Kawai sai Umar bin Al-Khattab ya dinga jin ana ta rera waƙa, ana ta rera waƙa. Yayi ɗan kam cikin gida ne, sai leƙa. Da ya leƙa sai ga wanda dattijo zaune yana shan giya cikin dare, ɓoye shi na mai waƙa. Ina bai iya haƙuri ba malam, wo sai ya ƙetare katanga, go sai gashi ya ce, kai maƙiyin Allah, ni kake yi haka? Ya ce dakata halifa. Ya ce lalle na yi laifi, Na sha giya cikin dare a gidana, kuma ga boyata na min waƙa, amma na ɓoye. Ya ce amma halifa, kai ka taka dokokin Allah uku. Ya ce na ɗai, ya halifa, Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu. Yace ba kai mini wannan ba. Yace ranka ya daɗe, kana ganin inda na ji motsinka da sallama kada ban ɓoye giyata ba, boyata ta koma gehe in gana da kai. Ka saba ga wa'yan labai. Yake sannan Allah ya ce wala tajassasu, kada ku yi bincike. Yace inda baka yi bincike ba da baka gane ba. Jama'a kun san wani abu, shi fa addini abin da bai so jahar. In kana bayyana laifi kamar kana fito na fito da Allah ne, ba tsoron mutane ba ne, a'a, shi Allah ne bai son haka, bai so. Ba ya hana ba, kai kuma kayi, to ka ɓoye kayan. Tana da sauƙi bisa ga wanda ke bayyana laifi ƙarara, shi kamar yana fito na fito da Allah ne. Yana ba da kun fahimce ni. Sai ya ce mishi, kaga Allah ya ce wala tajassasu. Umar ya ce Allah bai kayi bincike ne, inda ba kai bincike ba lahiya lau duk sanda nake harkokin ganawa cikin gidana nake abina, ba kula da zo ba. Ga Umar sai ya ce yalla bai, Allah ya ce wa atul buyuta min abawabiha, ƙetaro min karan ga gai kai wannan dan giyan malam. Wallahi malam ya wanke shi, sai ga halifa tsaye, bai iya yi gaba, bai iya yi baya, bai da hujja. Ya za to irin aikin da 'yan hizban nan na Najeriya jahilai ke yi kenan. Wai kawai su dinga zuwa suna waɗa gidaje da otal. Uban waye baka wai ga dama? Wai saka, wai saka. Wannan yana gwada muku, kun ga da nake ce muku, in kuka ji daula ta jahilai ta da suna addini, ka gudu. Wallahi ko ba ka da kuɗin mota ka bar garin nan, ko ba ka da kuɗin mota wallahi ka tsere. Duk irin wannan aikin da 'yan hizban nan kuke ji suna yi, to da irin wannan aiki ne na jahilci. Addini bai saka zuwa neman mai laifi ba. Ba nan muka karanta aya ba yanzu nan, innal ladzina yuhibbuna an tahishi alfahisha, ai shi ne ya albasha. Ba a buƙatar wannan abun kwata-kwata ga ka bincika. Kowa ya zauna akan sirrinsa, kowa ya zauna akan sirrinsa. Ba a aike ka bincike, Allah bai saka ba, da ya sa doka bai ce ku tafi neman mai laifi ba, bai aike ka ba. Sai gashi yayi wannan dan giyan ne kujance shi tsaf. Muna man hiran wata rana, wannan dan giyan da nan Ilela ne wannan, wani ya zo ya shawo giya nan gangaren na wajen Kanikawa, sai ta yana karanta Alƙur'ani. Sai daga nan cikin fada su Malam Musa aka samu ne mai karambani, ce ka ka, ya ce amma Allah ya tsine ma albarka. Ya ce yanzu kai kana shan giya karanta Qur'ani? Ya ce kai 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 kai, ni sai wannan dan giya ya ta cikin Qur'ani ja wata aya ya karanta, ya ce karanta wanga wanda bai shan giya gaza. Ya sake lalabo wata aya, ya ce fasara, ya gaza. Ya ɗebo wata, ya gaza. Ya ce ɗan ka zaƙo ba, kai kana jahili za ka ja da malami. Wallahi kunya ba da salaji Musa kai wannan ya lalubo mai ayoyi malam, shi shiru ne ba komai cikin kan duk wanda ya kawo ba ta ya ya karanta aya ce fasara mai gaza, ya ɗebo wata ce karanta ya gaza. Ya ce ɗan kaza uba, kai kana jahili za ka ja da malami. Wato ba da gasari gana ce. Eh, ya gwada mai dai, wato shi ba jahili ba ne ko yana shan giya. Eh, haka ya bashi da dariya dai. To ita wannan ɗan giya ya ma Umar bin Khattab, ya ce da wallahi doka Allah uku ka karya kamin ka kama ni. Saboda addini bai tanadi irin waɗannan, ya hana mu, ya ce wala tajassasu, kada ku yi bincike.
Ma'ana ba a buƙatan wai a zo a kafa kyamarori na kama mai laifi. Addini bai yarda da wannan, bai yarda ba. To duk irin wannan aikin da muke ji makwabtan nan, yan hizban nan na Najeriya, yan izala na yi, duk aikin jahilci ne. Ba uban da yake ka, babu wani addini da yake ka tafi neman mai laifi, babu. In ma an kama shi, to ƙoƙari aka a hidda shi, ba wai a turmaya shi ba, ƙoƙari ake a bashi mafita. Ina mafita? Kuna kama shi, to ya zama ibtila'i gare ku yanzu. Abinda aka so ku samu mai mafita. Amma ba a san addinin ba, malam. Malam, ai malam, malam kirista, to an ka kama musulmi ne alfarman ma. Ai ana magana keta alfarma, an ga ce an kama musulmi, ai magana ta karasa, ai magana ta karasa. Su ba su da ilimin addinin ne. Shi ko duk sadda an ka shiga addini an ka kure maneji da jahilci, to sai an samu matsala. Shine wani mai waƙa ta fasadun kabirun alimun mutahaddiqu wa akbaru minhum jahilun mutanassiku kuma fitnatun lil alamin azimatun liman bihi ma fi dinihi yatamassaku. In kana so ka ga barna babba a ɓangaren mutane guda biyu take: ko dai malami mai keta alfarman Allah, ko jahili mai nacin ibada. Na aka samu matsala. Domin ce dukkan su fitina ce ga al'umma mai girma ga mai koyi da su. Wanda ke koyi da malami mai keta alfarman Allah zai zunduman da kai a matsayin shi malami, amma kuma ya saki layi. Haka ne ko? Shi kuma jahili wanda yake ibada da caji babu ilimi, wani ke burge Allah sai ya dage, sai ko ya birke komai da abubuwa. Ka gane, addini bai son ƙetare iyaka. Shi ko jahili bai ba abin da zai taɓa yi, ɗayan biyu ne: ko ma dai ya ƙi kai inda aka buƙata, ko ya wuce, ko ya wuce. To haka za ka ganin sun cika motoci, kuma da kansu kana ji suna faɗi akwai inda suka iya zuwa. Ina irin ƙananan hotel hotel ɗin nan, irin na 10,000 10,000, 7,000 7,000, nan suka zuwa. Wata hotel dan uban shi ya ai ya san ya kare aiki nan. Wallahi in ya kamo wani, la ilaha illallah. Eh, ya gani ai kaga wannan aibi ne gare ma ya gai wannan aibi ne. A baka amana ta kula da tsaron addini, kana faɗi kana dariya, kana kama raunana, baka iya kama manya. Yana dariya, Daurawa su da ke ganin wannan magana, yana dariya kawar da gilahi ba, kamar ba wani abu yi ba. Abin da yake a insafan, in dai bai iya kama wani, to duka kama kowa mana. Wani irin aiki ne wannan? Wani addini ka ɗan ka aza doka ka kan wani, ba ka yi azata kan wani. In talaka yi biki ya kirayo makaɗa, a zo a kwashe su. Bikin oga ba uban da ya taɓa shi. To a kikin ka san munafikin Allah kake, kai ka san ba aikin Allah suke yi ba. Addini haka yake? Ya ɗaga ma wani ƙafa ya kame wani, kuma haka to kana faɗi saman mimbarin addini kana dariya. Haka suke. Kawai in sun kaji an yi shiru an mance su, sai su tagalo tarzoma, sai kawai cika motoci, sai su je wata otal su faɗa. To wa yake ka? Wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne. To haka abin ya faru ya jama'a, sai wannan dan giyan ya hujjance halifa. Mun ji wannan ko? Ali bin Ibrahim qala al-isti'nasu huwa isti'zan. Ali bin Ibrahim ce isti'nasu ɗin nan shine neman izini. Bayan ka ce assalamu alaikum, ka nemi izini in shigo, ba wai sallama ba kawai sai a ganka cikin ɗaki. A'a, sai ka ce in shigo. Summa qala حدثني علي بن الحسين قال حدثني أحمد بن أبي عبد الله عن أبيه عن عباد عن عبد الرحمن بن أبي عبد الله عن أبي عبد الله عليه السلام قال الاستئذان وقع النعل والتسليم. الاستئذان شيني كوكان تاكلمي da kuma cewa assalamu alaikum. Wannan shi zo a cikin tafsirul Qummi, juz'i na 2, shafin takarda na 102. An gane ko? Na 101 afwan. Kenan addini bai yarda ba mutum ya shiga gida wanda ba gidansa ba, amma kuma ya zan bai yi sallama ba. Bal ko da ka yi sallama, ana buƙatan ka nemi kamin ka shiga gidan ka yi isti'nas, shine motsi, ka buga wasu takalmanka Ko a ji buɗewar ƙofa, an gane? Sannan ka ce assalamu alaikum. In ka yi wannan sallama ko an ansa, sai ka nemi izini in shigo. In an yawwa, sai Ali dan Ibrahim yake cewa sun markhasa Allah ta'ala faqala. Sannan bayan wannan sai Allah ya yi rangwame, ya ce bayan ya rufe ƙofa cewa duk gidan da ba naka ba ka shiga, babu sallama, sai ce laisa alaikum junahun, babu laifi akan ku an tadkhulu buyutan ghaira maskunatin, ku shiga gidajen da ba mutane a ciki, fiha mata'an lakum, wadda kuna da wani abin amfani a ciki. An gane ko? Ba laifi akan ku ku shiga wa'annan gidajen. Su waɗannan an muku rangwame tun da gidaje ne wanda ba ɗan adam ke rayuwa a wurin ba, yalla wuri ne na ajiyar wani amfani, a ƙauratacce ne, ana shiga ne don wata buƙata. To shi irin wannan wurin in ka shiga ba sallama ba iskali. Ina ba ta bayyance ne. Qala as-sadiq alaihi salam wa hiya hammamatu wal khanatu wal arhabatu tadkhuluha bighairi izn. Ana nuhin hamamatu, irin wajajen da za a je wurin kewayawa bayi, ba mugardan sallama, an gane? Wal khanatu da khanat. Khanat lokacin da ana tafiyan ƙasa ana yin zango zango, ana yin zango. Ban san kun gane me nake nufi. Duk ni ma zan yi muku na kunne ya girmi kaka ne. Yawwa, wata rana baba ke mai hiran shi na ɗaukan goro daga Tawa ya kai Legas da kafa. Na ce eh, yana kora shanu, afuwan, daga Tawa ya kai su Legas da kafa, ya ɗauko goro daga can ya kawo Tawa. Na ce kai, ba zan iya bai. Ce baka dai zo sadaki ba, ce baka zo sadaki ba. To a labarin da yake ba, akwai zango zango, baka kwana sai irin wannan zango. Ba wai tahiyar tsarara ce. In an ka ce wane ya tafi Lagos daga nan, an san kwana nawa zai yi, dan an san ko zango nawa ne. An gane? To hamamatu din nake so muku magana shine khanatu din nake so muku magana. Wannan alkhanatu shine irin waɗannan zango zango na matahiya na da. Kaga ba gidan kowa ba ne, su zaka zo ne ka kwana wurin, washe gari ka kama hanyarka. Ba gidan kowa ba ne, na kowa da kowa ne. Ana tanadar wannan wuri ne don wannan hidima ne. Sannan daga bayan da ke mai cewa goro, in suka ɗauko goro ana mai wata masarƙafa ne daga sama can. Ba ka kuma ɗauko kayan da baka iya azawa ba. Duk kayan da zaka ɗauko kai zaka tungumawa ka aza ga kai, to shi zubin kana iya kai su. In an zo zango kuma ba ƙasa aka ajiyewa ba, an yi wuraren da ake sarƙa kaya, sai ka karkata ice yawa aka jinginawa, sai ka karkata, ce in ya shiga sai ka gwabce. Ran in ka tashi tahiya baka jiran mai kama ma wai dan ka gaji, kada kan gare kana ɗagawa yake tafi, sai kama hanya ka tafi ka sai wani zango. To waɗannan zango da nake so ne muke muku magana yanzu ba su kenan. An gane? Su ake kira alkhanatu, zanguna na matafiya na ƙasa na da, wal akhibatu, da farfajiya irin ta gida wadda ita ma ba maskuna ba ne. Ita wannan ba laifi ka shigi wannan irin wurare ba da izini ba, kamar abin da ya zo a cikin Tafsirul Qummi, juz'i na 2, shafin takarda na 102, da kuma Al-Burhan fi Tafsirul Qur'an, juz'i na 3, shafin takarda na 307. Mun ji wannan ya jama'a? Kenan waɗannan yana daga adab wanda Allah subhanahu wata'ala ya tanada. Mun zo mun kare wannan aura kuɗin ko? Suna daga adabu ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada akan shiga gida. Kamar ni faɗa muku, addini bai ƙyale mun kara zube ba. Komi haddasa takalmi sai da faɗa mu ne da za mu yi. Wayannan adabu ɗin duk sanda muka lizimce su, za mu ga cewa rayuwar mu tana kyawu, saboda shi addini tsari ne da Allah ya tsara abinsa. To duk wanda iltizami da su kuma zai ga daidai. Mun ji wannan? To bayan da Allah subhanahu wataala ya ƙara mana magana akan adabu din shiga gida, sai Allah ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Allah ce qul lil mu'minina, ka ce wa mu'minai maza, yaghuddu min absarihim, su rince gannansu, Wa yahfazu furujahum, su kare farjukansu kada wani ya kalla. Zalika azka lahum, wannan shine mafi tsarki gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, lalle Allah masani ne ga abin da suke aikatawa. Allah ya ce qul lil mu'minat wa qul lil mu'minati ko yaghdudna min absarihinna, ku faɗi wa mu'minai mata su ma umurni kamar da aka ba mazaje, su runtse daga gannansu, wa yahfazna furujahinna, kuma su kare farjukansu. Mana abin da ake nufi nan, kada namiji ya kalli al'auran dan uwansa namiji, kada mace ta kalli al'auran ‘yar uwarta mace ko da muharramanta ce. An gane maganan ko? Shi ake magana a nan. Sannan su mata ɗin nan, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ba za su bayyana ko gar su bayyana ƙawarsu sai abin da ya bayyana daga gare ta. Akwai wata ƙawa wadda ita dole ne sai ta bayyana. Akwai ƙawa ɓoyayya, akwai ƙawa bayyananna. To ƙawa bayyananna ɗin nan ita an yi rangwame, za mu zo magana a kanta. Amma ƙawa ɓoyayya ga mace, mijinta kawai zai kalla. Mun ji wannan ko? Sai Allah ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, su buga mayafansu, ma'ana su yi lullubi, gar su yi tabarruji. Tabarruji ne fitan mace babu hijabi, babu kariya a jikinta. Da haka sai Allah ya ce wal yadribna ko wal yadrib ko bi khumurihinna ala juyubihinna, su buga da mayafansu akan juyubihinna, ma'ana gabansu, nonuwansu. Wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana ƙawarsu, illa li ba'ulatihinna, sai ga mazajensu. Na nawa? Mun kulisa ba tare da ni. Na ɗaya. Aw aba'ihinna, mace ba ta bayyana ƙawa har yau sai ga iyayensu, babanta. Aw aba'i ba'ulatihinna, ko kuma uwayen mazansu, surukinta. An gane? Aw abana'ihinna, ko ƙawar da ta yi ɗanta ya gani wannan ƙawar, babu iskali. Aw abana'i ba'ulatihinna, ko kuma ƴaƴan mazajensu wanda ba su haife su ba, amma ɗan mijinta ne. An gane? Aw ikhwanihinna, ko kuma ƴan uwansu, mace ta yi ƙawa, in ɗan uwanta ya kalli wasu ɓangaren ƙawanta, amma ko shi ba halitta mai kalli farjinta ba, ana magana iya ƙawa dai. An ga? Aw bani ikhwanihinna, ko kuma ɗiyan ƴan uwansu maza. Mace idan ta yi ƙawa, ɗan ƴar uwarta, ɗan ɗan uwanta ba haramun ba ne gare shi, ba muharraman shi bace. Aw bani akhwatihinna, ko kuma ɗiyan ƴan uwansu mata. Mace idan ta yi ƙawa, ba ta da shamaki ga ɗan ƴar uwarta, yadda ko ƙanwarta. Kun ji wannan? Aw nisa'ihinna, ko kuma mata irin su muminai. Me ake da aw nisa'ihinna? Haramun ne mace musulma ta buɗe kanta a gaban macen da ba musulma ba. Kun gane ko ba gane ba? An yadda kawai mace ta ga gashin mace ne idan ita musulma ce, ko su kansu mata ne. Amma in wannan matar ko mai kitso ce ita, ko mai sa yamba ce ita, ko mai salon ce ita, in dai ba musulma ba ce, haramun ne ta ga gashin ki. Ɗai yake da namiji ga gashin ki, duk ɗaya ne. Kun gane ko ba ku gane ba? Ba iskali wannan wurin. Kun gane? Kenan kawai mace musulma kimata darajarta, mace ƴar uwarta ɗai musulma ka iya ganin gashinta. Amma in matan nan mai salon ɗin nan ko mai wannan kitson ita ba musulma ba ce, haramun ne mace musulma ta buɗe kanta ga wanda take ba musulma ba ce. Malam, kun fahimta? Aw ma malakat aymanihinna, ko abin da dama su ta mallaka na kuyangu, tana da bawa ko kuma tana da boya. Aw tabi'in, ko barwa wa'inda ke yin hidima, ghairu suma ulil irbati min rijal, ba mazan da ke da shawa ba. Ba yadda za a yi gwabjejen ƙato ya dinga zuwa cikin gidan mutane. A'a, Allah ce Allah yake cewa me? Ghairu ulil irbati min rijal, banda ma'abuta shawa na mazaje. In namiji na da shawa, to a sa mai shamaki. Wannan shi ne, a sa mai shamaki, kada ya kadaita da mace shi kadai, kada ya shiga ba da izini ba, da wayannan ka'idodi, kada ya same ta ba ta da hijabi, duk wannan laifi ne. Wa'annan da Allah ya zana su ne, daga cikinsu akwai muharramai na nasaba, akwai muharramai nasaba. Kun gane me muke nufi? Akwai waɗanda su muharramanta ne dan nasaba, kamar uba, kamar ɗanta, kamar ɗan ɗan uwanta, ɗan uwarta. Kaga duk waɗanga muharramai ne nasaba. Sannan akwai muharramai nasaba dalili, kamar mijin, kamar uban mijinta, surukinta ne, saboda ai shi matar ɗansa ce, ba zai aure ta ba. Me yasa shari'a ta kau da kai daga waɗannan? Ba zai yi ba a ce ba a samu matsala gare su, ana iya samu waƙi ko ba a samu, amma abin da yasa ita shari'a ta maida wannan a matsayin ta baka ta mai abin da kira amana Allah, khalas. Waɗanda su an yahi, an musu rangwame game da hijabi ga mace na ƙawarta. Ba wai ana nufin waɗanda ba za su iya shawa ba ne, tana yiwa, amma shi ake shi saboda haramcin da yake da ƙarfi a wurin, to amana Allah ta fi girma a wurin. Saboda haka sai shari'a ta barka da Allah. Amma haka dai na san ka, a babu wani dalilin da za a zo kato ya dinga shiga gidan mutane, babu wannan, ba addini ba ne. Kun ji wannan ko? To sai me? Yawwa, daga wanda aka toge sai Allah ya ce kuma aw tiflul ladhi ko lam yazharu ala auratin nisa, ko yaro ko yara. Nan tifil da aka magana ba dan jariri guda ba, da yawa, ba wai ana magana guda, a duka dai jarirai, duk wanda ai yaro wanda bai taba sanin al'auran mace ba, bai da shawa, bai san wannan duniyan ba gaba ɗaya, to shi ma an mai rangwame ganin mace ba ta da hijabi ko kuma wata ɓangaren ƙawarta. Mun ji wannan ko? Sai me? Wala yadribna bi arjulihinna, kuma kada su matan in suna tahiya su dinga buga cinanuwansu, li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, dan su dinga sanar da maza da azzauna fada tana da kacau, a dinga jin kaca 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 ɗin nan, a gane ta tana da wata kawa. Na'am, bata gane, bata gwadi ba, amma kuma ta yi wani aikin da ke nuna a san tana da me, tana da wata kawa ko. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, ya ku mu'mine, ko ce za ku rabbanta. Mu dawo mu yi fashin bakin wa'annan ayoyi din in Allah ya yarda. Bil munasaba, nan da Allah yake cewa wala yadribna arjulahu bi arjulihinna ko li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Akwai waɗanda na ji wani yana maganan cewa dan me ake cewa mace ba za ta, haramun ne mace sa turare. Qur'aniyun ne yana wawaitan da wannan. To amma mushkilan shine kamar abin da masu hikima ke cewa fakan min aibin qaulin sahih wa afatuhu fahamun saqim. Da yawa wanda zai aibanta magana ingantatta, magana ce mai kyau, ka wawaitar da ita, amma aibin da ya kawo mummunan fahimtar ka ne. Kun gane? Nan da Allah ya ce kada su buga cinanuwansu don su sanar da wata ƙawa da sun ka ɓoye irin ta kacau, da ana yin shi. Na ɗan riske wani abu daga cikin shi, wasu ƙarafuna da ake sa ƙafa ko da hannuwa duka duk ana yi halhal ƙawar da ce. Hausawa? Dosawa? Ok, har yanzu suna saka shi. Akwai ƙabilu da yawa masu amfani da shi har yanzu. Mu dai nan kama ya bace, ya bace, ya zama tsohon ƙawa. To me yasa wannan kacau din ai ƙarhe ne da turare, me bambancin su? Ba saƙon suke makwalwa ba? Sauti in yi haka saƙo ne ke zuwa Wani abin da ya ɗauka ya je kama ƙwaƙwalwa ta tantance ta ce motsi ne, ko ba gaba ne? Haka turare sa da an ka shaƙa, shi ma yakan zo ne da ƙwaƙwalwa ta tantance, ta yi hukunci, ta ce saƙo wannan abu ne mai ƙanshi. Me yasa addini ya hana mace ta sa turare? Yadda wannan kacau ɗin ke jan hankalin namiji, haka wannan turare yake jan hankalin namiji. Nasu illa shi sa annabi ke cewa masu sa turare mazinata ne mata, domin kamar tallakai ne, tallakai ne, ba ki wuciya ba a sani ba, kowa sai ya waiwayo. Da kamshi na da wannan ɗabi'a, wari na da wannan ɗabi'a. Duk bakon abin da ya zo mu kuna zaune sai kun waiga. In kuna zaune kuka ji wani aka bi irin wani ya kwalo kwata da dare ruwan ya darka koku, sai kowa ya haka caba, babu mai kamewa ya dake yayi kan bai ba, ko akwai shi? To in ka saka irin kamurin turaren nan wanda yake rigan ka da irin metir 10.
Wata shekara ne wani cikin dare ya ce wani turare da ya shiya ya tambaya musu mai kamar da
Da cikin dare ya shaƙo shi.
cikin dare Ke da wata sai ni ta mamaki su ya faɗa mashi.
Kuma je akwai irin turaren nan wanda tun metir 10 ya kai sako.
Kuma ba kala guda suka so.
Da dama haɗi ne, ai na ƙasaitattu ne, waɗanda ma suka ƙasaita ai kai Awal ba su sa turaren da aka iya zuwa a sayo, sai su haɗa nasu na daban, wannan ƙanshin su da abinsu ka rasa kowane iri ne, dan ko ka zo bi shi ba ka iya samu ne, yadda suna haɗa biyu ko uku ko biyar ma wuri guda shi ba da wani ƙanshi na daban. To dalilin da yasa falsafa ta abin da yasa aka haramta wa mace ta sa turare, shi a falsafan da an ka hana ta buga kwacon ɗinta da ba a gani, sautin nan da ba a son aji, shi ma ƙanshin nan da ba a son aji. Bai gane ba ne jama'a, ina fata kun fahimce ni bil munasaba. Da ya gane wannan falsafar ɓoye hana mace ta buga kafanta don a ji kacau ɗinta, an fahimce, da ya san hikiman da aka ce haramun ne mace sa turare. Wanda ya sa malamin suka ta hatta da irin tafiya ta talon mai kwaf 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 irin ta gadara da mata ka yi, in tana yin shi ne don ta jayo hankalin mazaje su waiwai, haramun ne, domin ta gaba ɗaya fitinan ce. Kun bai ne ko? Fitinan na ce mace, makarinta ba a ganta ba, don ita ƙarfinta da ilimi da hankali ba su magani a gabanta, ba su da amfani. Ko ba ku gane me nake nufi ba? Wake magana ana gunguni. Kun gane mana? Ilimi bai zama ma garkuwa ga mace, hankali haka ba su yi magani kaka gani. Wannan sa shari'a ta ba mu rigakafi. Ni Bahaushe ce rigakafi. To kaji abin da an ka ba mu, shi sa an ka kewaye waɗannan abubuwa da akwai abin da in ka leƙo an samu matsala. Shi yasa aka sa aka ce su samo ragga su dukkule jikinsu sannan su hito. Ku kalla jama'a, duk ƙasashen da ake yawan yi ma mata fyaɗe a duniya su ne ƙasashen da mata suka fi fita irin ta tsiraici. Ita mace in ta fitan tsiraici, bari in baku misalinta, kaman ka ɗauko garwashi ne ka shigo cikin yayi. In ka yaga garwashin ka sani, To bayan ka tafi zai faru? Gobara. To sai da ta biyo idan za ta zo ta yi shirmen wani, ba ta san ta yi ba, to ta tada wata wuta kuma za ta fada akan wata. Kun gane ko ba gane ba? Wannan yasa addini ya ba mu rigakafi, maganin a faɗi a fasa, ba wai sai ka gani a ce ga a ka gani a wuce wurin. Saboda wannan shine yasa addini ya zo mana da wa'annan ka'idoji. Kuma wa'anga nau'in mata da muharramai kwara biyu, da na nasaba da na sabab, ba wai addini ya yarda ne mai su ga mace dan su ba su sha ba, a'a, abinda dai yasa amanar Allah da adda ƙarfi wurin. An fahimce? Kai Uban ɗa, an yarda ka ga wani ɓangaren ko saurakonka ba hijabi, saboda ɗiyar matar ɗanka ce, akwai haramci a ciki, ita muharramarka ce. Kamar yadda ɗa na uba bai da hijabi da ita, don me? Saboda matar ubansa ce, ita muharramarsa ce, amma wai ba dan bai iya shawata ba. Shari'a sai ta baka, ta gwada maka nan amana Allah na da kauri, laifin a nan babbana. Don haka yanzu Allah ya ɗan muharraman ka ce, don haka an ka baka dama. Ina ba da kun fahimce ni, ba wai dan ba su shawon su ba ne, a'a. Wannan yasa ko a irin waɗannan wuraren an ka so ya zama ƙawan da za su iya bayyana ba irin waɗanda suke jan hankali ba. Ina fata kun fahimce ni, ba irin suke jan hankali ba. To saboda haka wannan ayan gaba ɗaya tana mana maganan hukunci akan mata muminai da maza muminai. Kuma dama dai muminai ake magana ana, wadda ba ta iltizamin sau shikenan ta fita daga layin waɗanda ake magana da su. To menene ma'anan waɗannan? Mu komo mu ƙara yin fashin baki akan wannan. Summa bayyana subhanahu ma yahillu minan nazari wa ma la yahillu minhu. Sannan Allah subhanahu wataala ya bayyana daga duba abin da ya halitta da abin da bai halitta ba. Faqala qul ya Muhammad, Allah ya ce ka ce ya kai annabi Muhammad, yaghaddu min absarihim, su rintse daga ganin su, ma'ana amma la yahillu lahum an-nazaru ilayhi, kar su kalli abin da bai halitta su kalla zuwa gare shi ba. Wa yahfazu furujan, su kare farjukan su. Ma'ana a nan da ake magana, maganan duba ne. Ma'ana ko da muharrami da muharrami ne, haramun ne ya kalle al'auransu, al'auran juna haramun ne. An gane ko? Shine amma la yahillu lahum wa anil fawashi, da kuma alfasha. Wa qila inna in mazida wa taqdiru yaghaddu absarahum, abin nufi a nan ko abin kaddarawa su runtse gannansu anil auratin nisa, daga al'aurorin mata. Wa qila innaha littaba'id, wasu ka ce a'a, taba'idiyya ce, li'anna ghadd al-basar, domin runtse gani inna ma yajibu fi ba'd al-mawadi, ai ya wajaba ne a wasu wurare. An Abi Muslim, wal ma'ana yanqusu min nazarihim, su tauye daga ganin su, fala yanzuruna ila ma harrama. Dan an baka daman ka kalli matar ɗanka, an gane ko, ko matar mahaifinka, ko kuma matar ɗanka, to kar ka kalli wuraren da suke da fitina gare ta, al'auranta, gar kai wannan. Wa qila innaha lil ibtida'il ghaya, wasu ka ce a'a, wannan min din daga ibtida'il ghaya ne. An gane, qul lil mu'mina yaghuddu, da min din na ake magana. Wasu ka ce lil ibtida'il ghaya ne. Wa qala Ibn Zaid kullu al mawadi' fil Qur'an, Ibn Zaid ce duk wurare a cikin Alqur'ani zukira fihi hifzul furush, wanda aka ambaci kare farjuka, fa huwa an zina, to ana magana ne akan zina. Illa fi hadha al mawdu'u, sai ana waɗanga ayoyin ko ga aya, fa innal murada, abin nuhi bi sitiru, sitircewa, hatta la yanzura ilaiha ahadun, har wani ba zai kalli al'auranka ba. Wa huwa al-marwi an Abi Abdullah, wannan shi ne abin aka rawaita daga baban Abdullah alaihi salam, Imam Jafar Sadiq. Qala fa la yahilu lirrajul, ko baya halitta lirrajul, ga namiji, an yanzura ila al-farji akhihi, yayi duba zuwa ga farjin dan uwansa. Wala yahillu lil mar'ati, bai halitta ga mace, an tanzura ila farji ukhtiha, ta yi dubi ga farjin yan uwarta. Mun gane wannan harancin a nan yake kenan. Ko da aka baka dama na kallon wani ɓangare na zina wanda an muharrami an sha makance shi, kai ma an baka iyaka inda zaka tsaya. Muna da lokaci. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
اللهم صل
على محمد
wa ali Muhammad fil faraj. Ban sani ba ko akwai tambaya? Ah, to insha Allah.
Kamar wajen shiga gida tambaya. Sallama da kowa
Ba ɗai ba ne. Bayan an buga ƙofa Sai an yi assalamu alaikum, sai ka ɗauki buga ƙofa a matsayin isti'nas, a san akwai wani. Ya bin shari'a ta ƙi yadda ka yi shiga irin ta ɓarawo, ɗan ɗan sai an ganka dos, ko da za ka yi sallama to an hana ka. Kun bai je ne? Addinin nan ya muna abubuwan da in mun ka bi za mu zauna lahiya.
Neman izini.
Eh.
Kwankwasa sallama.
Yawwa.
Kuma an yi mai izini.
Eh, shi na nace maka dole sai ka yi magana in shigo. Amma ai in gida ruhe yake magana ya ƙare, sai ka kwankwasa dole wannan kayi ka gwada akwai wani ne. In an zo salamu alaikum, ni ne wane, an gane ko? Gamo kuma ila abin da wasu ke yi yanzu, sai ka mutum kuma ma ƙofa ka zo ya ce wai ka ce maka nina ce a kai na kaiwa. Eh, ko ta ce ni ta. To haka mutane muke yi. Ala ayyi halin, wannan addini ya tanade shi ne domin ya zama tiryaq, wanda abin da zai samu yi mu zauna lafiya, mu zauna lafiya kawai. Addini na salama ne, kuma ya tanadi inda mun bi dokokin shi da mun huta. Amma karya wayannan adabu din shi ke samu cikin damuwa da bacin rai. Akwai wani tambaya? Na'am.
Game da hijabi, akwai mayafan da ake yi yanzu matsayin hijabai waɗanda suna da iya matsayin su.
Yana magana kamar dangane da hijabi, akwai wasu hijabai da ake masu ado. Ba a hijabi da ado, domin ai abin da ake so a wuce lafiya ne, ba wai abin da ke jayo hankali ba. Akwai wani hijabi da shi da rashin shi duk uwa su ɗai, bai da wani amfani. Akwai wani hijabi yadin da an kai amfani da shi, shi ma kanshi haramtaccen yadi ne. Ka gane? Sannan bil munasaba, kamar irin niqabi bai da asali, ya kamata da mu mance wannan wurin. Niqabi bai da asali, asasan bai da asali, bai da muhalli a addini. Hakan al'ada ce ta Larabawa, bai da asali. Shi kawai nan gaba za mu yi magana ina Allah ya ce mace ta rufe. In aka samu wannan, aka rufe wannan bangarori, to magana ya kare. Magana sai ta nemo wani bakin kyalle bakin iya idon ta kamar ninja, wannan kuma ado na ga addini da wuce iyaka. Ba Allah bai aza miki ba. Babu wani dalilin da ya nuna mace ta a addini a sa niqabi, babu. Amma a al'adar Larabawa ai akwai shi, akwai shi. Salafawa ne suka zo da ƙarfin tsiya suka addinantar da shi. San su da ma haka suke.
Malam, ƙarin gashi. Ƙarin gashi.
Ƙarin gashi, eh, bai da laifi. Ko ba mesh ba, bai da laifi. Ya kai? A'a, ba haka ba ne. Canza halittan Allah shine, ana nufin canza halittan Allah shine ka koma bautan wani Allah. Shine Allah yake ce, Iblis yake cewa fala amrannahum fala yughayyiranna khalqallah. Menene khalqallah? Shine Allah ya halicci kowa a bisa addini da kadaita Allah. To canjin halitta Allah shine ka zama kana bautan wani Allah ba Allah ba. Amma shi wannan ƙarin gashi ne, roba ce, illa ɗaya ne. Kun ga kalmi sannan na roba, to ta hi zama haɗari daga mesh. Ai duk gashin da an ka ci kwikwiye da wannan roba, ruwa ba su shiga ne. Kaga ba magana alwala, ba magana wanka da shi, wankan janaba bai inganta da shi, wankan haida bai inganta da shi. Amma wannan gashin roba ne, matukan bai sha makance gashin ki ba, bai da laifi. Duk da abin da yake ma'aluf, abin da an ka sani an ce mai shi wuta ce, amma dai ba haka ba ne. An gane? Bal ma akwai irin wuraren da ya dace mace ta saka su, ta sa shi, kamar yanzu irin ƙasashen France, ƙasar France da ta haramta wa matan musulmi saka mai hijabi. To kenan ta ma ƙara samun hujjar ta daddaba shi, shi zan gashin da ake gani ba nata ba ne, ya zama mata hijabi. Ina ba bai na matukan wannan gashin bai hana ruwa su shiga ga asalin gashin ta ba, jaiz, halal ne, ba haramun ba ne. Ina fata fahimci. To sai me? Aha, to ina ce. Yana magana alwala a gun Shi'a, gun mazhab Ahlul Baiti na. Yace idan kana da azumi kana iya sa ruwa a bakinka ko ba za ka iya ba. Akwai wani rudu da 'yan Qur'aniya suka zo da shi cewa in kana azumi baka sa ruwa cikin bakinka.
Wai in ka sa ruwa a bakinka dole su wuce? Muka ce a'a. In ko hakan ne, to mu gansu sun daina shan ruwa, sai ka dinga yin haka, sai ka tohe. Zai yi? Babu wani dalilin da ya ce wai in an sa ruwa a baki ga azumi, azumi ya kare. Ko abin suka ce a likitance ƙarya ne, ba zai yi ba. Amma wanda ke ƙera maka ne addini da kansa, baka da iko a kansa. Ina fata an fahimce ni. Hukunci bi gare mu nan ga azumi: idan ka sa ruwa a bakinka dan ɗaya ka ji sanyi, sun kai kurum, sai ka rama na azumi. Amma in wurin alwala sun ka wuce, ka sha. Kun fahimce ni ko? Wannan shi ne kenan. In dai dan alwala ne an samu matsala, akwai rangwame. Amma in haka ɗaya ne ka kurkure bakinka sai ruwa sun ka wuce, to nan kam sai ka rama wani azumi. Ka gane? Eh, ai shi muke maka magana. Wancan ra'ayi da kake ji, ai ra'ayin bogi ne, magana ce ta ƙwaƙwalwa kawai, mujarradin ƙwaƙwalwa ce. Mutane ne suka tsaya suna tsara maka kansu abubuwansu da kansu. Ni kai da su. Man kana ya khluqu ma yaqul fa hilati al-fuqale. Duk wanda ya zan shi ke kera maka kansa abin da yake faɗa, to ai dubara ta gare shi karanci. Wannan kenan. To sai me kuma? Na muna ji.
Kuma ɓangaren bayyana da ƙawa. Sai yanzu zamani mata na lalle daga ƙafa har shi kawo ƙawa. Muna da suna jaye zani. Wanda suka ce wa ƙawa tsoka. Ya zai shiga cikin?
Za mu yi magana in Allah ya sa ina raye gobe, amma dai tun da ka yi tambayan ka shine su tafin hannu da fuska da tafin kafa ya fita daga shi na cikin illa ma zahara minha. Da haka irin zobe da ta saka da sauransu sun fita daga cikin hukunci. Ina fata an fahimce ni, su sun fita daga cikin hukunci, ba sa ciki. Shi ne aka ce tafin kafa, tafin kafa kwabro ne. Ai na kare magana, an gaba da magana. Ai tafin kafa ba kwabro ba ne, an san tafin kafa ko ba haushe ne ba kai. To da magana ya ƙarasa, an ce tafin hannu da tafin kafa da fuska, su wa'annan suna daga ma zahara minha. Ko kuwa tana da tudun nonuwa da yawa, ma zahara minha ne, ba abin ta iya da shi wannan. An gane ko? Ko matan take da mazaunai da yawa, ba ma zahara minha ne, ba abin ta iya da shi galiban, ko ta sa hijabi wani lokuta. To waɗannan abubuwan su ne. Amma wannan abin da kuke magana ko fuska, ita ba ta ciki. Da haka ne muka yi magana ita irin niqabi bai da asali. Ina fata fahimce ni. To sai me? To mu tsaya nan ko? To wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه.